Malaman suka ce wallahi abinci dai sai dai ka bayar, kowanne iri ne dangin irin ƙasarku. Mun tashi mun ga iyayenmu suna da sto na ajiye abinci, amma a yanzu a duk yankin ku in ka zagaya ba mai ajiye abinci na wata 7 ko shekara guda. Muku abinci yakan tadda wani da yardar Allah, sir ne gashi.
Wannan shine muke ce masa gero. Gero gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan kuma ita ce dawa. Dawa kenan kamar yadda kuke gani. Wannan kuma ita ce masara. Masara ce kamar inda kuke gani. Nan kuma ga dauro, maiwa kenan kamar inda kuke kiranta da dauro. Sai kuma gyaɗa. Wannan ita ce gyaɗa. Sai kuma waken suya, soya beans kenan gashi nan. Sai kuma shinkafa, alkama, alkama daga alkama kuma sai wake, daga wake kuma gashi sai shinkafa.
Ana haɗa kowane irin yankin abinci na yankinku, a haɗa a cakuɗa, sannan a karanta wannan aya da zan faɗa wacce Bani Isra'ila suka yi wa Allah shagwaba a kanta, Allah ya sauka musu abinci daga sama. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqina. Ana tofa wannan aya kafa 1111 ko kuma a rubuta ta, duk ɗaya ne, a cakuɗa da wannan hatsin kamar yadda kuke gani, sannan a je a shuka su kamar yadda kuke gani. Da sun fito a shanya su a inuwa su bushe. Malaman asarar suka ce daga nan magani ya haɗu, babu abin da za ka sa, kawai a je a dinka yin turare da su a cikin sto da ake ajiye abinci. Malamai suka ce abincin ba zai taɓa ƙarewa ba. Wannan sirri ne, mun sha jin kisohi daban-daban wanda malamai za su baka abu, in dai ka saka a aljihunka ba za ka taɓa rasa kuɗi ba, in dai ka saka a cikin ɗakinka ba za ka taɓa rasa abinci ba, wani in dai ka saka a cikin kayan da kake sawa ba za ka taɓa rasa rigar sawa ba. Ku tambayi gardawa, aramomi, malamanmu, iyayenmu za su gaya mu. Amma wannan na abinci ne, wallahi ɗan uwa sai dai ka bayar. Duk rikicewar zamani mun gode wa Allah. Sunana Muhammad daga cibiyar magunguna da sauraron mutane da ke Kano,
Najeriya. 070 30945511 ko 090 20 777 412.